Ku danna subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Za ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin 'Yar Talla, littafi na shida. Masu na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na biyar mun dakata ne a daidai inda "Aure zan yi domin in samu mai wanke bakin cikin da kika kunsa min shekara da shekaru, ba ni ɗin motata." Ya miƙa mata hannu, ransa a ɓace kamar ya tumarmasa ta yake ji. Allah sarki, wannan kenan. Anan muka dakata, sai kuma ɗaura kawai don jin yadda za ta kaya. Bata ce kanzil ba, ta dafe inda ya maretan, kuncin nata sai zugi yake mata. Ufan ba za ta iya cewa ba tunda ta san ita ce da laifin, ita ta janyo wa kanta. Koma me zai yi daidai ne, amma bai kamata ya yanke hukuncin yin aure ba. Tana da matuƙar kishi, shi ma ya sani. Tabbas za ta kwantar da kanta ta yi likimo domin ya sassauto, ya hakura, ya janye lafazin. Kin makaro Abida, ni ko na faɗa a gefe. A sanye ta miƙa masa ki, ta kasa haɗa idanu da shi. Yana karɓar kiɗin bai tsaya ba, ya wuce ta ya buɗe ƙofar ya fice bayan ya bar kiɗin a aljihun ƙofa, bayan ya bar kiɗin a jikin ƙofa. A zaton Abida ko iyakarsa ya je mota ya dawo, to sai ta ga abin na Babba ya wuce lamarin, don yana zuwa mota ya shige ya tashe ta ya bar hotel ɗin. Ya kamo hanyarsa ta komowa, amma kai tsaye Kano ya yanke shawarar komawa, ba ma zai koma Kaduna ba, balle iyayensa su tuhume shi abin da ta yi masa, sai ya rama don ta ji da daɗi ko babu daɗi. Daidai kenan. Ita kuwa a ɓangarenta, tunda ta ji shiru ta san zai iya tafiya ya barta, sai kawai ta zari mayafinta ta fito da sauri. Amma me, tana fitowa a reception ta hango fitar motarsa a hotel ɗin har an rufe masa gate. Ta ciji laɓanta har da zubar 'yar kwallarta. Lallai Baffa ya fi ta iya tsiya, wato barinta zai yi kenan a hotel ɗin. Ta so ta fice a hotel ɗin ta je gidan uncle ɗin nata ta kwana, in ya so goben ta koma Kedi a motar gidan. To amma sai maganin da ta shafa a gabanta ya fara tsikararta. Tana jin wata muguwar sha'awa na cika ta. Tuni ta ɗauko wayarta ta hau duba nambar wata kawarta Nabishat da take zaman kanta a Abuja, wacce suke shaki ayarsu in ta zo Abujan. Nabishat kasungumar 'yar las ce, domin ita ta koya wa Abida lesbian ɗin. Babu ɓata lokaci kuwa Nabishat ta bazamo a babbar motarta ta zo har hotel ɗin ta sami Abida suka sheke ayarsu, wanda dama can Nabishat ɗin ita ke bibiyar Abidar, amma ta sha mamakin da Abidar ce yau ta neme ta. Don haka suka sami damar baje hajarsu, don Nabishat ba ta bar hotel ɗin ba, a tare suka kwana ana murzar iskanci, don sun yi ya fi sau 5 a ranar, kowace ta biya wa kowace bukatarta, su yi da hannu su yi da kwandar mai tsadar gaske, wanda ni kam sai a yau na taɓa ganin sama. Kuma wani abin mamakin, Abida a daren ta kira Momi tana kuka, ta haɗa wa Babba sharri wai ya baro ta a can, alhalin ba a nan Abujan ake zaman makokin ba, ba a ma zo da gawan kawun nata ba daga Cairo da ya rasu a can ɗin. Kun ji fa karyar Abida, saboda ta san Momi ba kowa ta sani ba a dangin mahaifinta ba. Na maminta kawai ta sani dangin, saboda mahaifin Abidar ba sa tare da mamin nata, sun daɗe da rabuwa. Kuma ta kira maminta da take can Dubai, ta ce ga plan ɗin da ta shirya, kada ta tona mata asiri a gun dangin mijin nata. Ha lalle kuma je zuwa dai kawai. Baffa kuwa da ya baro Abuja ta hanyar Kedi ya biyo, amma bai tsaya a Kedin ba, kawai ya wuce Kano abinsa. Ya san mominsa za ta iya saka masa waigi ko ma ta yi masa dolen ya koma Abuja ɗauko Abidar. Dadinsa kawai ya kira ya sanar masa komai na abin da ya faru bayan zuwansu Abujan. Dadi ya sha mamakin wannan iya shege na Abida. Tabbas hukuncin da Babba ya ɗauka a kanta ya yi daidai, kuma insha Allahu shi ma zai ci gaba da goya masa baya domin ya faranta masa, tun da shi bai da mai share masa hawaye idan Momi ta bakanta masa rai. Iyayensa sun rasu, dama shi ɗaya ne ƙwal a duniya, bai da ‘yan uwa balle ya je wa jininsa da damuwa. Ya san zafin abin, shi yasa ya yi tararrashinsa, Akan ya kara haƙuri da halin matarsa, komai mai wucewa ne. Ya kuma alkawaranta masa kan cewar zai zo shi da aminin nasa Kano don kawo kuɗin auren da zai yi nan da sati 3 ko wata gudan. Fatansa dai ya dawo gida da wuri ko don business ɗinsa da ɗiyarsa. Babba ya yi na'am da maganar Abba nasa tare da yi masa alkawarin dawowa a kan karin. Suka yi sallama, yana kashewa ya kira Abbas yana mai albishir kan cewa gashi nan a hanyarsa ta zuwa Kano. Abbas ya ce, "To masha Allahu, ina shirye in shirya na zuwa ɗaukar ka a tasha kenan." Baffa ya ce, "A'a, a motata na taho, na hutashe ka abokina." Abbas ya ce, "Kenan ka shirya nuna wa Salma ko kai waye tunda har ka taho da motarka mai danshi? Kaga ai dole za ta gano kai mai hali ne. Kai dai za ka bari sai an ɗaura muku aure." Baffa ya murmusa ya ce, "Abokina, ka yi shiru kawai, ban yi shirin fitowa da motar nan ba, dole ce ta sani kaɗai, bari in zo in baka labarin komai." Nan suka yi sallama, Babba na kashe wayarsa ya kira sahibarsa Salma, amma bata ɗaga ba har three miss call. Dole ya hakura ya ajiye wayar yana tunaninta, ga farin cikin zai ganta ya mamaye shi. Allah sarki, can kuwa ɗaya ɓangaren Salma. Salma kuwa a ranar da zai dawo ne ita kuma take cikin tashin hankali, domin kawunta ne ya sa ta a gaba da maganar da ta ɗaga mata hankali ta hana ta ci da sha a ranar, domin wai abin mamaki mai gari ne ya nemo gidan da ya ji da zagayen da ummanta take masa na ɓoye inda take, ya taso ‘yan rakiya suka zo gidan, suka yi kuma sa'a sun sami kawun a gida. Kawu ya tarbi mai gari shi da abokin tafiyarsa a gidansa, don a zauren ya shimfiɗa masu tabarma. Suka gaisa cikin mutunci da raha tamkar an san juna, saboda kawu yana da labarin mai garin na makwabciyar unguwar tasa, don ba shi yake wakiltar unguwar su babban ba. Suka gaisa da mutunta juna har dai mai gari ya faɗi abin da ya kawo shi. Bai ji kunya ko nauyi ba, saboda shi wani irin mutum ne da bai da zurfin ciki, in dai yana so to zai faɗa ba ɓoye-ɓoye. Kawun ya yi mamakin dalilin zuwan na mai gari, ya kuma kasa ba shi amsa saboda ya san ɗansa ne yake son Salma, in har ya hana mai gari zai iya samun matsala da shi saboda girmansa da kuma faɗa aji da yake da ita. Mai gari ya gyara zama ya ce, Wato na yi alkawarin in har ka tsaya tsayin daka na mallaki wannan yarinyar a matsayin matar aurena, to zan baka wani fili rabin filoti kyauta da yake can bayan gari, ko gona sai ka mayar da shi, in ya so ita kuma zan ba ta shanu guda biyu, ita ɗaya uwarta ɗaya, saboda na ga uwar tata ta ki amince mun, kullum cikin jirgani take yi akan za ta neme ni da maganar, amma shiru, nan ma bata san mun zo ba, saboda ni ma na san kai kaɗai ne mai iya sawa a yi, mai iya hanawa a kanta, tunda kai ne dolenta, tunda 'yar ɗan uwarka ce. Kawu ya yi shiru ya ma kasa cewa uffan, sai zuwa can ya gyara zama yana faɗin, "Tabbas ni ne dolenta, kuma akwai wanda na yi wa alkawarin aurenta, amma tun da ka zo ka nemi wannan alfarmar zan yi maka ita. Ban san wani alkhairi ba ne a tsakaninku, a don haka ka dawo nan da sati guda da sadakinta kawai." Take mai gari ya hau washe hakoransa da suke a warwatse yana faɗin, "Kai, amma na gode da wannan halin dattakon naka kawunmu, Allah ya saka da alkhairi, kuma insha Allahu ni ma zan cika alkawari domin zan ba da duk abin da na zayyano a matsayin kyautar tawa in har ta zamo rabona." Kawu murmushi kawai yake yana faɗin, "Ba komai, ai kafi ƙarfin komai, ranka ya daɗe." Haka suka yi sallama, mai gari da zai tafi ya kawo 10,000 ya baiwa kawu kyauta, sai ga kawun ya amshe yana masa raƙiya ma. Abin da ummanta ba ta taɓa yi ba, ko sisinsa ba ta taɓa karɓa ba idan ya bata. Kawu da ya dawo gida kuwa ya nuna wa Hajiya kuɗin tare da kwashe komai ya faɗa mata. Faɗa ta hauyi ranta a ɓace ta ce, "Yanzun nan kai Alhaji ka amince da za ka bashi ita ba tare da bincike ba, alhalin Yusuf yana son ta? Ni kam da wannan mai garin gara mata ma Yusuf ɗin, ina wata riba a auren tsoho, yarinyar da ko 20 bata cika ba." Kawu ya yi dariya ya ce, "Yo kenan har kin yarda da batun kenan, to albishirinki, ko ni mai garin bai min ba, balle ita yarinya mai jini a jika, saboda ya yi budurwar zuciya da yawa. Kawai plan na shirya masa saboda na ji yana alkawarin zai ba mu abubuwa da yawa, ciki har da fili.
Filoti da su shanu, kin ga kuwa ai ba zan so wannan arziki ya wuce mu ba. Hajiya da ke kallonsa da mamaki ta ce, amma dai ban zaci haka ba Alhaji, da har kai gaggawar amincewa akan kuɗi za ka sai da ‘yarka, shin ko ka mance kai ma kana da rufin asiri naka? Ya girgiza kansa ya ce, kogi fa bai ki daɗi ba Hajiya, kuma ina so ki gaya wa Yusuf da ya fara shiri don sati mai zagayowa zan saka a ɗaura musu aure, yanzu ma zan je in sami mahaifiyarta da maganar. Yana gama faɗin hakan ya miƙe don ya fita abinsa ya bar Hajiya da takaici a ranta da kuma mamakin wannan abu da yake shirin faruwa. Hajiya ta san dole wannan gwarmar da mijinta yake shirin haɗawa sai ta kwaɓe masa, domin ya san da ƙyar in Salma za ta yarda da Yusuf balle mai gari, tunda tana da masaniyar Salma ta yi sabon saurayi da take so. Don haka da kanta ta fara samun Salma domin ta yi mata maganar ko abin ya zo a saukake. Hankalin Salma ya yi matuƙar tashi a lokacin da kunnuwanta ya je mata cewar wai mai unguwa ya lalubi gidan ya zo ya tambayi aurenta. Kuma wai har kawu ya amince masa, sannan kuma a zahiri kawun Yusuf yake da shirin aura mata, kenan yaudarar mai gari zai yi. Ta hau kuka wiwi tana faɗin, wallahi Hajiya ni babu wanda nake so a cikinsu, domin akwai wanda muka yi alkawarin yin aure da shi, don Allah ki baiwa kawu haƙuri ya janye, in ba haka ba zan sha guba na mutu. Zaro idanu Hajiya ta yi tana faɗin, ke akan wannan maganar kike faɗin za ki sha guba ki mutu? Lallai baki da hankali Salma. To ki ma dawo hayyacinki, domin in har kika mutu a hakan to a kafira za ki tafi lahira. Nan Salma dai ta yi ta kuka kamar ranta zai fita, amma kuma sai zuwa can kuma ta yi shiru da wani abu ya faɗo mata, ta yi tsayi saboda samo mafita a zuciyarta. Kukanta ya tsaya cak tare da murmusawa tana kallon Hajiya. Hajiya ta sha mamakin Salmar da yarinta ya canja nan da yanayinta ya canja nan take. Ta miƙe tsaye tana cewa, Hajiya, Hajiyarmu, yaushe kawun ya yanke zai ɗaura auren namu? Hajiya ta yi murmushi ta ce, ya ce dai nan da sati 2 mai unguwar ya dawo, amma kuma a yanda ya tsara abin kafin ya zagayo ranar da ya ɗeba wa mai unguwar ya dawo zai ɗaura auren naku da Yusuf, amma ni na ce masa ya dai bari nan gaba idan kun daidaita da Yusuf ɗin. Murmushi Salma ta sake yi tana faɗin, ki ce wa kawu na amince kawai. Tana gama faɗin haka ta yi gaba zuwa ɗakinta. Hajiya ta sha mamaki saboda ta san duk yanda aka yi akwai manufar da Salma ya sa ta faɗi haka. Tagumi ta zuba ta shiga tunanin wannan cakwakiya da take shirin faruwa a gidan. Abubuwa da dama Salma take kismawa a ranta, amma abu biyu ne suka fi tsaya mata a cikin matsayar da ta samar wa kanta. Da biyu ta ce ta amince da Yaya Yusuf saboda kawai ta sa iyayensa su yi liƙimo, ita kuma ta ba su kunya, saboda so take sai sun saki jiki kawai da ita a shirya yin biki, ita kuma ta watsa musu kasa a ido. Abu na biyu, shirinta na guduwa take ta bar garin kwata-kwata su ma daina jin ɗuriyarta, amma sai bikin ya rage kwana guda za ta yi hakan, kuma za ta baje aikin kawu akan mai gari, sai ta sa mai gari ya ci zarafinsa ta hanyar tona masa asiri. Ta sani sarai mai gari bai da ragayya, ballantana in ya ga an ci amanarsa sai ya ɗauki matakin da bai taɓa ɗauka akan wani bawa ba. Tana ta sakawa da kwancewa a ɗaki ita kaɗai, kawai sai ta ji gabanta na faɗuwa. Ta hau karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyarta. Tabbas akwai abin da ke shirin faruwa da ita. Aiko dai sai ta ji wayarta ta ɗauki tsuwa tana ringin. Ta kai dubanta ga wayar da bata daɗe da kunna ta ba ma. Tana ganin nambarsa ce ta saki fara'a tana du'a cikin ranta. Tana Allah sa ya dawo ko yana kan hanya, saboda shi kaɗai ne zai iya share mata hawaye, shi kaɗai ne wanda zai sa ta a cikin farin ciki, da shi kaɗai za ta iya rayuwar aure. Ta ɗaga da sallama a bakinta a daidai sanda ya yi ajiyar zuciya, a daidai nan ita ma ta ajiye ta ajiyar zuciyar. Ta fara da gaishe shi, ya amsa yana faɗin, Salma ke ce? Salma ki ce farin ciki na ya dawo kenan, domin tun da na bar Kano farin ciki ya bar ni, sai da na dawo jihar Kano sannan ya dawo gare ni. Ki taimake ni ki fito cikin mintuna kalilan in ganki, ko hankalina zai dawo jikina. Gani a ƙofar gidanku, dawowar kenan ko Abbas bai ganni ba. Kai tsaye gunki na taho.
Kai tsaye gunki na taho, ban tsaya a ko'ina ba rabin raina. Ta saki fara'a tana faɗin, ranka ya daɗe, gani nan fitowa da yardar Allah. Tana ajiye wayar ta tashi zumbur ta lalubi hijab ɗinta ta zira har ta fito bakin ƙofa, sai ta koma ɗakinta da sauri ta shafa hoda a fuskarta, ta ɗan da ɗan wet lips take fuskarta ta kara haskakawa, bakinta ya ɗauki sheki, ita kanta ta ga kyanta ya karu, tana kallon madubi tana murmushi. Da yangarta ta isa gare shi, shi kuma yana zaune a gidan gaba na motar tashi, ya zura kafarsa guda waje yana kare mata kallo. Gani yayi ta kara wani annurin kyau, tabbas idan ya auri yarinyar nan ya san za ta fi haka ganuwa, tunda ita ɗin ya lura kalarta ta daban ce, idan ta goge za ta fi yanzu, da alama ma ita ɗin matar manya ce. Yana ta tunaninnika a cikin ransa, ita ma tunanin take yi na yanda ta gansa da wata haɗaɗɗiyar mota da tafi wacce suka zo da ita kyau da tsaruwa. Gabanta ya faɗi, kada dai a ce shi ɗin ɗan karya ne, kada dai aro mota yake yi, kada dai ɓoye mata kuma wani abin yake a tare da shi. Fara'arta ta ragu da ta iso gare sa, murmushin da ta fito da shi ya tsaya cak. Sallama kawai ta yi masa, bata kara cewa kanzil ba. Ta kura masa idanu tana ci gaba da ɓaɓɓaka zarginta a kansa. Jikinsa ya bashi ba lafiya ba, tabbas zarginsa ko ya ɓata mata rai ne na yanda ya tafi bai sanar mata ba, bai kuma dawo akan yanda ya gaya mata zai dawo ɗin ba. Ya yi murmushi yana faɗin, Allah ya huci zuciyar masoyiyar babba, na yi miki babban laifi Salma, amma ina fatan za ki yafe ni idan kika ji uzurina, idan kika ji uzurin da ya zaunar da ni har na kara kwana ba tare da na dawo akan yanda na faɗa miki ba. Ya yi shiru na 'yan mintuna yana jiran ta cewarta, amma sai ya ga har lokacin bata saki ranta ba. Ya ci gaba da faɗin, ni mai laifi ne, amma ina so a yafe min. Ban kuma kasance mara cika alkawari ba tunda ban manta da ke ba, tunda na tafi a kowane sakan na agogo da yake tafiya da tunaninki a zuciyata. Fatana za ki saki ranki mu yi rayuwarmu normal ba tare da ran wani cikinmu ya ɓaci ba. Please my real. Ya haɗe hannayensa alamun bigin yana sakar mata fara'a. Ta ɗan saki ran nata tana faɗin, naji, amma ni ba wannan ba ma. Akwai wani abu da nake hange a kanka wanda ya faɗar min da gaba ya fara sa ni shakku. Fata na dai Allah ya sa zargina kada ya tabbata, saboda ni ba daɗewarka ko tafiyarka ce ta ɓata rai ba. A'a, a wannan yanayin naka, a'a, a wannan na yi maka uzuri. Sai ma dai in tambaye mai jiki ya ka baro su, ya jikin Alishar. Ya saki ajiyar zuciya ya ce, ba zan ɓoye miki ba Salma. Alisha ba abin da ya same ta. Wallahi plan ne kawai uwarta ta shirya saboda in koma ko sati fa ban rufa a garin nan ba, sakamakon yanda na taho garin nan da niyyar na yi niyyar in yi wata guda ko mafi har sai Allah ya cikan burina na samun mace daidai da rayuwata, sai gashi shi'umancin Abida ya sa na tafi ba shiri, kuma garina ya kusa ɓaci. Fata na dai Allah ya sa ki fahimce ni, domin tafiyar tawa ma za ta yi mana amfani da ni da ke. Ta gyara tsayuwarta wanda take a jikin motar, idonta a kansa da mamakinta ta ce, ban gane ba, don Allah ka fahimtar da ni, kada ka ɓoye min komai saboda zuciyata ma na zargin wani abu a kanka. Dan har na fara tunanin kai ɗin ɗan karya ne, tun da gashi ka zo min da motar da sai wane da wane, alhalin wancan zuwan da ka rama ka zo, kuma kai da bakinka ka ce min kai ɗin ba mai kuɗi ba ne, kuma na ga canji, don Allah ka gaya min waye kai. Shi ma gyara zama yayi yana fara'a yana faɗin, na ji daɗi na yanda har baki ɓoye min zarginki a kaina ba Salma, tabbas na yarda da san da kike min tunda zuciyarki na bibiyar yanayina, yanzu kuwa zan warware miki ko ni waye. Nan ya hau bata tarihinsa tiryan-tiryan har yanda aka haɗa aurensu da Abida, na yanda mominsa ta yi ruwa ta yi tsaki saboda a farko ki yayi, sai da momi ta nuna masa ɓacin rai ta juya masa baya, sannan ya amince da lallaɓawar dadinsa har dai aka yi auren nasu. Ya dai rinƙa ba ta labarin yanayin zamansu da Abida, na yanda ba ta tsare masa mutuncinsa da kuma yanda take tafiyar da rayuwar aurensu. Babu wani fasali da za a ya.
Da za a yaba gashi ba ta zama daga fita school sai fita business da take a Abuja, Lagos, Dubai, jihohi dai da duk inda ta ga dama. Har yanda ta cire mahaifinta wai ba za ta kara haifuwa ba sai da ya gaya wa Salma. Ya kare da faɗin, Salma, ina cikin wani hali domin ni namiji ne mabukaci, ba zan iya zuwa na aikata zina ba saboda na san ɗimbin laifuka da tarin zunubi na mai aikatawa. Sannan ina zillewa matan jiharmu ne saboda ina ganin duk halinsu ɗaya, don Abida ta shammace ni, ta nuna min tsantsar so. To ashe ba haka ba ne tunda ta canja da abubuwa da dama. Kin ji abin da ya sa na yi wannan kuduri da plan na san na auri 'yar Kano, na kuma ɓoye dukiyar da Allah ya bani saboda kawai na samu wacce za ta so ni tsakani da Allah. Kuma alhamdulillah na samu. Fatana na gaba na aure ki Salma cikin 'yan kwanakin nan idan har kin amince. Ta yi murmushi, farin ciki ne ya ziyarce ta. Tabbas Babba shine cikar burinta, ya zo mata kuma a daidai domin shine kaɗai mijin da za ta iya zaman aure da shi kuma za ta amince masa saboda kawai ta baiwa kawu kunya, duk da kawun ne maɗaurin aurenta, sai dai in har ya ɗaura kuwa, amma ita kam ta sami namiji. Ta ce da Babba, to amma kuma Abida fa, ya zaman mu zai ƙaya alhalin ka ce ga halinta, anya za ta bar ni na yi zaman lafiya da kai? Ina jin tsoro gaskiya. Ya yi murmushi ya ce, kada ki yi ma wannan tunanin, ai baki da matsala da ni ta nan, saboda ni jajirtacce ne a gidana. Ina da tabbacin ba za ta taɓa barin na yi rayuwar aure da ke ba tunda ni ne mijin ita matar. Ai canje ba sanin ga iyayena, sannan ga iyayena a gidan. Sashin da zaki zauna a gidan yake. Kada ki damu, ke dai kawai ki kasance mace ta gari, ma'ana wacce ta san darajar aure. Iyayena za su zo a yi maganar aure a cikin kowane irin lokaci nan ba da daɗewa ba. A hankali murya a sanye ta ce, ni ma ina da babbar matsala a gabana domin kawuna yana shirin aurawa ɗansa ni, alhali bana son ɗan nasa. Fata na ka zama jajirtacce akan wannan kudirin naka, kada ka bari in auri wani ba kai ba saboda zan cutu, wallahi kai nake so. Ransa ya ɗugunzuma, hankalinsa ya tashi ya ce, zan fi ki zautuwa Salma, domin ina miki son da ban taɓa yi wa wata ƴa mace ba, kuma na sha alwashin sai na same ki, ba zan bari wani ya aure min ke ba in dai ina numfashi. Karya kake yi wallahi, Salma tawa ce. Maza ka ja akwalar motarka ka bar mana ƙofar gida. Yusuf ne ya iso gunsu yana faɗin hakan ransa a ɓace. Salma ta kalli Yusuf da ɓaci rai saboda ta tsane shi, ba ta ƙaunar sake ganinsa. Babba ya cika da mamaki kuma lafazin Yusuf ya sa ya gano kenan shine wanda za a baiwa Salmar kenan, wato shine raibal ɗin nasa. Ga alamu sun nuna tabbas zai yi maganinsa. Babba ya ce da Yusuf, kai kuma waye? Yusuf ya ce, yayanta ne ni, mahaifina shine ɗan uwan mahaifinta, mu ke riƙe da ita kuma ni aka baiwa ita, babu mai aurarta in ba ni ba. Babba ya dariya ya ce, to na ji, sai kuma me? Yusuf ya ce, sai kuma ka ja motar aron da kai ka bar mana ƙofar gida domin alamu sun nuna aro motoci kuke yi, kuke zuwa ku yi wa 'yan mata burga, ko ma wankin mota ake kai maka, ko kuma kanikanci kake yi amma kake mana ɓadda kama, to a hirɗanka da yaudarar kanwata. Kada ka kara zuwa domin nan da sati 2 za ta zama mallakina. Dariya Babba yayi ya ce, aron motar ma ai samun guri ne domin na tabbata kai baka da ma gun da zaka je a baka aron. Sannan na gode wa Allah da ya sa ni Salma take so, kaga na fi ka cin riba ta ko'ina. Shawara ɗaya zan baka, ka je ka fara nemo soyayyar mace kafin ka yi yunkurin aurenta. Sannan ni da kake gani na fi karfinka, don yanzu zan iya sanyawa a kulle min kai a duk ofishin hukumar da na ga dama, kuma sai da izini na za a buɗe ka, amma ka ci albarkacin wannan. Ya nuna Salma da take tsaye ranta a ɓace tana yi wa Yusuf kallon banza. Yusuf cikin hargagi ya nuna Babba da hannu ya ce, karya kake yi ɗan karna kawai, ɗan karya kawai, wallahi ni kuma zan nuna maka Kalata. Mu zuba mu gani, domin duk wanda na sake ganin kafarsa a ƙofar gidan nan sai ya kwashi kashinsa a hannu, don sai na saka abokaina sun ɓata masa fuska. Salma ce ta daka masa tsawa tana faɗin, "Dakata malam, kada dakata malam, ka bar gurin nan kafin na yi maka tozarci." Yusuf ya ce da ita, "Ai ke dama ba karamar mara kunya ba ce, kuma ki sani zan gyara miki zama. Da zarar kin zama kina karkashina za ki gane na fi ki tijara saboda na fi ƙarfin iskancinki." Yana gama faɗin haka ya juya ya bar gurin da sauri. Babba yana shirin ya shaƙo wuyan Yusuf ɗin sai kuma ya danne zuciyarsa tunda bai kamata ya biye masa ba, tunda nema ya zo yi, gara bi komai a sannu. Ya kalli Salma ya ce, Yanzu da wannan ne mijin da za a baki? Tabbas ba a yi miki adalci ba saboda bai yi kala da mijin da ya dace da ke ba. Salma, yanzu me mafita?" Salma ta ce masa, "Zuciyata ta ƙeƙeshe, ina cikin tsantsar damuwa, kai ne kaɗai za ka tallafa min. Ka jajirce ka zama mijin a cikin wannan satin. Ka zama mijina a cikin wannan satin kafin satin sama da kawu zai ɗaura min aure da shi mu shammace su." Baffa ya ce, "To ta wace hanyar zan yi hakan? Alhalin shi kawun naki shine waliyinki, ko kina da wani da zai tsaya mana mu yi aure?" Ta yi shiru tana tunani. Ta san dai kawu ne kaɗai ɗan uwan mahaifinta wanda za ta tunkara da sunan dangin ubanta. Dangin mahaifiyarta kuwa suna Adamawa, ba su ma kuma fiye zuwa ba. Hawaye ne ya zubo mata da ta rasa me ma za ta ce masa. Hankalinsa ya yi matuƙar tashi ya ce mata, "Kada ki zub da hawayenki a banza Salma, za mu samu abu ɗaya, kada ki damu, in dai babu wanda kike ganin zai tsaya mana kawai in ɗauke ki mu je da ke Kaduna in zayyane ma mahaifina komai, in ya so sai ya zama miki waliyi da zai tsaya miki." Ta hau girgiza kanta da sauri tana faɗin, "A'a, ba zan taɓa yin wannan katobarar ba saboda kana da mata. Gaba za ta iya goranta min abin da ya fi. Kawai mu je ga ummata yanzu mu gaya mata komai, tunda dukanmu muna da babbar matsala a gabanmu, kada mu ɓoye mata, na san za ta iya magance mana wani abin." Ya yi na'am da batunta ya ce, "Shigo mu je ki kai ni gurin umman, Allah ya sa ta zama mai share mana kukanmu." Ko gidan bata koma ba, ta shiga motar tashi suka bar ƙofar gidan sai gidansu. Sun tarar da umman ta yi sharar tsakar gida, ta tsaftace ko'ina, dama ita ɗin mai tsafta ce, ga girkinta da ta yi mai rai da lafiya domin jollof ta yi na shinkafa da soɓo za ta fara ci kenan. Salma ta shigo gidan da sallamarta. Umman ta sha mamakinta, ta bi ta da kallo har ta shigo, ta nemi kujerar tsugunno ta zauna a kai kusa da umman tana gaida ta tare da tambayar ta da cewar, "Umma, ya gida? Me kika girka haka?" Umma ta ce, "Wallahi dafa duka ce, in zaki ci je ki ɗebo akwai saura." Salma ta girgiza kanta tana faɗin, "A'a, a koshe nake, ba ni kaɗai bace ba ma, tare muke da bako yana waje, zan shigo da shi za ku yi magana." Umman ta rufe abincin tana faɗin, "To lafiya dai ko?" Salma ta ce, "Babba ne mai sunan Baba da nake baki labarinsa, shine ya zo gaida ke, sannan za ku yi magana mai muhimmanci." Umma ta ce, "To madalla, shigo da shi ciki mana. Ɗauko tabarma ki shimfiɗa masa kafin ya shigo." Salma ta tashi ta shige ɗakin umman ta ɗauka tabarma ta shimfiɗa, sannan ta kara komawa cikin ta sake komawa ɗakin ta ɗauko dadduma ta shimfiɗa a kai, duk saboda karrama shi da girmama shi, domin tunda ya bata labarinsa ta san shi ɗin babban mutum ne, dole ne ta nuna masa karamci ita ma. Bayan ta shimfiɗa masa ne ta fita domin ta yi masa iso. Ko da Baffa ya shigo gidan ya gaida umman, ba ƙaramin mamakinsa ta yi ba. Mutum kamuli hamshaki amma yake son ‘yarta ‘yar talakawa, duk da ‘yar tata tana da kyan da za a so ta, amma dai kowa ya ga Baffa a wannan shigar tasa ya san ba ƙaramin mutum ba ne. Cikin mutunci da girmama juna suka gaisa, ya kuma gabatar mata da kansa a matsayin wanda ya zo neman auren Salma. Umma ta nuna farin cikinta akan hakan, ta yi musu fatan alkhairi, sai dai kuma Salma ta zayyane mata duk yanda kawunta ya tsara a kanta da kuma kudirinsa na aurar da ita ga ɗansa, gashi ya karɓi kuɗin mai gari.
Umman ta kama baki tana mamaki, jikinta yayi sanyi domin ta san ta faru ta ƙare, kamar za ta yi kuka ta ji ƙirjinta ya rinƙa bugawa saboda ta san da ƙyar in ƙyarta za ta tsira daga auren mai gari. Ta san shi fa farin sani na yanda yake yi wa mata asirin su zauna da shi a dolen dole. Allah sarki, wannan kenan. To koya za ta kasance dai mu haɗu a littafi na gaba ne dai. Zan huta a nan, mu haɗu don jin yadda za ta kaya kawai a littafi na gaba. Na kuɗin Salma, ku huta lafiya. Da suna.